A labaran namu ne za ku ga yadda 'yan sanda suka kama wani da sassan jikin mutum a babban birnin tarayya Abuja. Za a koma jigilar dabbobi ta jirgin ƙasa a tarayyar Najeriya. Shi kuwa Sardaunan matasan jihar Nasarawa ya ce an shirya zanga-zanga ne domin a kauda hankalin 'yan ƙasa daga auren jinsi.
A binciken da muka yi na ƙungiyoyinmu na matasa da muke ta wayoyi, sai muka gane cewa wannan al'amari yana da alaƙa da wancan al'amari na sa hannu na maganan yarjejeniya da ministoci suka je suka yi da wata ƙungiya na sa hannu na maganan auren jinsin nan.
Haka kuma ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta buƙaci gwamnan Kano ya magance matsalar rashin bawa 'yan jihar aiki a kamfanonin da ke jihar. Masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin labaran ƙasa Najeriya daga nan tashar ta Gasau TV mai yaɗa shirye-shiryenta ta manhajar YouTube da kuma kanin labaran kuka riga kuka kalla, yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni Bashir Ahmad. Rundunar 'yan sandan Abuja ta ce jami'anta sun kama wani ɗauke da sassan jikin mutum a yankin unguwar Lobe. Sanarwar da mai magana da rundunar ta aika wa BBC ta ce an kama mutumin ne a jiya Talata bayan samun bayanan sirri. Hoton da rundunar ta aika wa BBC sun nuna ƙwarangwal da ƙasusuwan jikin mutum. Da yake amsa tambayoyi, mutumin ya ce ya tsinci sassan jikin ne a daji lokacin da yake farauta a Kuje, tare da shirin cewa yana shirin siyar da kan akan naira 600,000. Sanarwar ta ƙara da cewa kwamishinan 'yan sandan Abuja ya bayar da umarnin ƙaddamar da bincike domin gano sassan jikin mamacin da kuma wanda ke shirin saye. Sannan binciken zai tantance ko wanda ake zargin ya kashe wani ne domin fataucin sassan jikinsa a matsayin wata hanyar kasuwanci. Hukumar kula da sufurin jiragen ƙasa ta Najeriya ta ce za ta fara jigilar dabbobi daga yankin arewa zuwa kudancin ƙasar. Shugaban hukumar Pedet Okera shi ne bayyana hakan a yayin wata hira da gidan talabijin na Channels da safiyar yau Laraba. Ya ce za a riƙa yin jigilar ne ta layin dogo Warri Ife. Hukumar ta NRC ta dakatar da jigilar dabbobi ta jiragen ƙasa ne a shekarar 2017 bayan matsalolin da aka samu da layin dogo da kuma na'urori. Layin dogon Warri zuwa Itakpe zai koma ɗaukar dabbobi nan da wata 1 zuwa 2, wanda zai taimaka wa makiyaya safarar dabbobinsu daga yankin arewa ta tsakiya zuwa kudancin Najeriya. A jiya Talata ne shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayyana shirin ƙirƙirar sabuwar ma'aikata wadda za ta bunƙasa kiwon dabbobi. Shi kuwa Sardaunan matasan jihar Nasarawa Alhaji Ahmadu Ibrahim ya ce ana shirin yin zanga-zanga ne domin a kauda hankalin mutane daga kan yarjejeniyar Samowa wadda ake zargin an kuɗin duno auren jinsi a ciki. Sardaunan ya bayyana hakan ne a yayin zantawarsa da jaridar GTR Hausa, inda ya ce ya kamata mutane su kula sosai domin kuwa wannan shine manufar yin waccan zanga-zanga. Kuma dai ga ƙarin hasken da yi wa tashar ta GTR Hausa.
Eh, alal hakika mu jagororin matasa muna ta bincike akan wayannan abubuwa, don akwai abubuwa da yake ta faruwa a doron ƙasa bayan kunci da wahalhalu da ake ciki na tsadar rayuwa. Sai Allah Ubangiji ya sa muka tsinci kanmu a cikin wani kaddara wanda shugabanninmu suka je suka yi wani abu wanda muke tunanin cewa mu dai a namu fahimta da kuma bincikenmu da abin da muka gani a zahiri yake tafiya, wannan al'amari ba alheri ba ne. Akwai wani sa hannu da shugabanninmu, wasu ministoci da sanin shugaban kasa suka je suka yi akan wani takarda wanda ake ta jita-jitan cewa magana ne na auren jinsi, wanda mun tsaya mun yi bincike akan wannan abun kuma mun tabbatar da an sa hannu a kai, duk da dai sun fito suna musanta cewa su ba sun sa hannu ba ne akan magana auren jinsi. Ana cikin wannan alheri abin da yake faruwa na wannan muna kan bincike, sai katsan muka ga wani abun yana ta faruwa a midiya, ana ta sanarwa wannan wata yana 29 za a yi wani zanga-zanga. To sai muka mai da hankali kan wannan bincike na wannan zanga-zanga, menene ulmul abayisin wannan da yasa za a yi zanga-zanga kan wannan al'amarin ne. Sai muka leƙa muka ga cewa ba wannan abun ba ne, ba kuma za a yi zanga-zanga kan cikin matsala da ɗan Najeriya yake ciki, ko in ce 'yan arewa ke ciki, ba a kansa ba ne. Don me yasa? Don ka duba zanga-zangan ga baki ɗaya ba wani shugaba da ya fito yau ya ce shi yake jagoran wannan zanga-zanga, ya sa hotonsa ko wata ƙungiya ko wani abu. Sai muka yi bincike, a binciken da muka yi na ƙungiyoyinmu na matasa da muke ta wayoyi, sai muka gane cewa wannan al'amari yana da alaƙa da wancan Al'amari na sa hannu a wannan takarda ana so ne abin da zai kauda mana hankali akan wannan abin da aka yi na maganan yarjejeniya da ministoci suka je suka yi da wata ƙungiya na sa hannu na maganan auren jinsin nan. Kaga da aka ɗauko maganan zanga-zanga aka sa daga ciki, kaga an ɗauke mana hankali ga baki ɗaya, su kuma za su ci gaba da program nasu cikin nutsuwa da hankali. Don kuma har Allah ya sa zanga-zangan ya zo ya tabbata, aka zo aka shiga yinsa, kaga yanzu ba maganan wannan ya za a yi wannan auren jinsin a da gaske ne ko ba da gaske ba, kaga an kau da wannan magana. Magana ne za a yi focuses, gwamnati za ta lura ya za a shawo kan matsalan wannan zanga-zanga. To mu a bincikenmu da muka yi mun tabbatar wannan zanga-zanga da aka yi shi, Hassan ne da Usaini, da wancan sa hannu da wannan zanga-zanga duk ya fito gefe ɗaya ne bisa mutane ɗaya a binciken da muka yi da kuma mai da hankali da muka yi.
To Allah ya kyauta, kuma masu kallon mu kada dai ku shafa. Labaran ƙasa Najeriya na zuwa muku ne daga nan tashar Tagasau TV wadda ke yaɗa shirye-shiryen ta ta manhajar YouTube. Kashin farko na labaran kuka kalla, yanzu kuma ga kashi na biyu. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Universal Declaration of Human Rights da ke jihar Kano ta shawarci Gwamna Abba Kabir Yusuf da ya magance babban matsalar nan ta rashin bawa 'yan asalin jihar Kano ayyuka a kamfanonin da ke jihar. Babban daraktan ƙungiyar Comrade Umar Sani Galadanci ne ba da shawarar a yayin zantawarsa da jaridar GTR Hausa, inda ya ce babu shakka kamfanonin da ke jihar Kano na hana 'yan asalin jihar aiki yayin da suke ɗauko wasu ƙabilu daga kudancin ƙasar suna mamaye guraben aikin. Galadanci ya ƙara da cewa irin waɗannan kamfanoni da ke yankunan Challawa, Sharaɗa, Nasarawa da Jogana na yi wa 'yan asalin jihar Kano cin kashi ta hanyar sarayar musu da haƙoƙinsu da ma banzatar da su idan wata matsala ta same su a wurin aikin. Bugu da ƙari ya bayyana yadda irin waɗannan kamfanoni suka zama matattarar rasa sassan jikin mutanen jihar a sakamakon yadda injina suke yawan kama wani sashi na jikin mutane kuma ba tare da an ba su diyya ba, a wasu lokutan ma sai dai a bi su da takardar sallama. A don haka ne ƙungiyar ta buƙaci gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf da binciki lamarin domin ɗaukar matakin gaggawa duba da yadda lamarin yake matuƙar illata jihar ta fannoni da dama, musamman ta fuskar ƙara yawaitar marasa aikin yi a faɗin jihar. A ƙarshe ƙungiyar ta yi fatan gwamnan zai yi amfani da shawarar da ta bayar domin tsamo jihar daga tarin matsalolin da take fuskanta a sakamakon rashin aikin yi. Gwamnan jihar Bauchi Dr. Bala Abdulkadir Muhammad na ci gaba da aikin gadar sama guda biyu a ƙwaryar birnin jihar. Mashawarcin gwamna akan kafafen sada zumunta Alhaji Nuru Abdullahi Baban Zara ne ya sanar da hakan da cikin wata sanarwa da ya aiko wa jaridar GTR Hausa, inda ya ce gwamnan ya ɗauki matakin ne domin daɗa ƙawata birnin jihar. Sanarwar ta ƙara da cewa aikin gadojin zai taimaka wajen magance matsalar cunkoso da ma buɗe hanyoyin haɓaka kasuwanci a faɗin jihar ta yadda aikin ya samar da ayyukan yi da ma jawo hankalin masu zuba jari. Bugu da ƙari aikin gadojin zai sauƙaƙa harkar sufuri a yankuna da yawa, baya ga yadda za a samu ƙaruwar masu zuwa yawan buɗe ido, wanda hakan zai sanya jihar da ƙara samun kuɗin shiga ta fannoni da dama. Rundunar tsaron farin kaya wato Civil Defense Reshen jihar Jigawa ta samu nasarar kama wasu matasa bisa zargin su da satar kayan wutar lantarki ta hanyar yin amfani da sabbin dabaru. Kakakin rundunar na jihar Jigawa ASC Badardin Tijjani Muhammad shine sanar da hakan ta cikin wata sanarwa da ya aiko wa jaridar GTR Hausa a jiya Talata, inda ya ce waɗanda aka kama sun haɗar da Usman A. Aliyu, Magaji Aminu, Sama'ila Badamasi da kuma Abba Sama'ila a lokacin da suka sato wutar lantarkin a ƙaramar hukumar Birnin Kudu. Kuma dai rundunar ta zarge su da yadda suke amfani da sabbin dabaru wajen sace kayan wutar lantarki a yankunan da ba a kammala gine-gine ba, lamarin da ke haddasa rashin wuta da ma asarar dukiya mai tarin yawa. Tuni waɗanda ake zargin suka amsa laifinsu, har ma rundunar ta ce ta gano yadda suke cikin waɗanda suke aikata laifuka daban-daban a yankin, adan haka ta alƙawarta gurfanar da su a gaban kotu da zarar ta kammala bincike. A ƙarshe kwamandan rundunar na jihar Jigawa Muhammad Danjuma ya ce wannan kame da suka ya nuna yadda suka himmato wajen kare dukiyoyin al'umma da ma tabbatar da ingantaccen tsaro a faɗin jihar. Hukumar kula da ingancin abinci da magunguna ta Najeriya NAFDAC ta kwato magungunan feshi da ba su da inganci na bogi da kuma waɗanda aka haramta shiga da su ƙasar da kuɗin sai kai naira miliyan 20 a kasuwannin jihar Sokoto. Sanarwar da NAFDAC ta fitar ta ce ta kama mutane huɗu da ake zargi da hannu a safarar kayan. Hukumar ta ce ta yi nasarar kaman ne bayan bincike da kuma aikin haɗin gwiwa a tsakanin jami'anta da sauran jami'an hukumomin hana safarar ƙwayoyi. NAFDAC ta kuma ƙona katan-katan na wani maganin feshi mai suna Endocoton Sofa wanda ke ɗauke da sinadarin da ke illa ga lafiyar jama'a da kuma muhalli. Kasuwannin da hukumar ta ce jami'anta sun kai su maman sun haɗar da tsohuwar kasuwa da kasuwar Kara da kuma babbar kasuwar jihar Sokoto.
Hukumar kula da sufurin jiragen sama ta Najeriya, NACA, ta yi gargaɗin cewa za ta hukunta kamfanonin sufurin da ke yaudarar matafiya akan lokacin tafiyar jirage. Maƙaddashin daraktan hukumar Chris Najoma ne ya sanar da hakan, inda ya ce hukumar ba za ta lamunci rashin cika alkawari da kuma kiyaye ƙa'idojin sufurin jirgin sama ba. Ya yi gargaɗin cewa kamfanonin da suke saba ƙa'idoji za su fuskanci hukunci mai tsanani kamar yadda doka ta yi tanadi. Hukumar ta ce ta yi tanadi mai inganci domin sauƙaƙe yadda ake mallakar lasisin gudanar da kamfanonin jiragen sama a Najeriya da kuma ƙauracewa kurakuran baya. Da haka na fatan ganin hakan zai sa kamfanonin jiragen su tashi tsaye domin gudanar da ayyukansu yadda ya dace. Haka ta kuma jaddada cewa babu wani dalili da zai hana kamfanonin jiragen sama gudanar da ayyukansu cikin tsari kamar yadda ake yi a sauran ƙasashen duniya. Labaran kenan, sai dai kafin mu sallama ga tashin muhimman kanin labaran da kuka riga kuka kalla. A labaran namu ne kun ga yadda 'yan sanda a Abuja suka kama wanda sassan jikin mutum. Za a koma jigilar dabbobi ta jirgin ƙasa a tarayyar Najeriya. Shi kuwa Sardaunan matasan jihar Nasarawa ya ce an shirya zanga-zanga ne domin a kauda hankalin 'yan ƙasa daga auren jinsi. Haka kuma ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta buƙaci gwamnan Kano ya magance matsalar rashin bawa 'yan jihar aiki a kamfanonin da ke jihar. A madadin dukkan waɗanda suka tallafa wajen kammaluwar labaran, ni Bashir Ahmad da na karanto ake cewa mu kwana lafiya.